To jama'a, Donald Trump ya bayyana cewa suna nan suna ci gaba da hankuri domin ganin cewa sun dakatar da ƙasar Israel game da harin da take kaiwa a cikin Gaza. Da jimawa ba kaɗan za su dakatar da ƙasar Israel game da waɗannan har-harin da take kaiwa a cikin Gaza.
We have maybe a deal on Gaza, very close to a deal on Gaza.
Nan ba da jimawa ba za a samu matsaya game da hare-haren
And it's looking like we have a deal on Gaza. And we'll let you know.
Za mu ba ku dama.
I think it's a deal that will get the hostages back. It's going to be a deal that will end the war. It's going to be a deal which it's going to be peace. I think we have a deal.
Zaman lafiya. Amma duk da haka, wasu dama daga cikin mutane ganin cewa waɗannan kalamai na Donald Trump kawai siyasa ne. Sakamakon abin da ya faru da shi da Netanyahu a taron Majalisar Ɗinkin Duniya inda aka watsi lokacin da suka zo yin magana. Da kuma zaɓen da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya zama ƙasashen da suke goyon bayan a kafa ƙasar Palestine sun fi yawa kuma sun fi rinjayi akan ƙasashen da suke goyon bayan ƙasar Israel. Wasu dama daga cikin mutane ganin cewa waɗannan kalamai na Trump kawai ya faɗi su ne sakamakon irin tsanar da ake nuna musu a duniya gabaki ɗaya a halin yanzu. Ganin wasu kuke ganin cewa ko da an kawo ƙarshen wannan yaƙin, sai an sake tadda wannan alƙawarin sakamakon abin da ya faru a baya. A 'yan watan da gabata sai da aka zauna da ƙasar Israel kuma ta amince kan cewa za ta sake kai hari a cikin zirin Gaza ba, da ƙarshe kuma ta sake kai hari. Mashi me ra'ayi ku game da waɗannan kalamai na Donald Trump kan cewa za su kawo ƙarshen waɗannan hare-haren da ƙasar Israel ke kaiwa a Gaza? Mu haɗe a comment section. Allah kamar jagora.